Ko ta wani kira kira ke nace malamai suna nema su kira kansu ruwa, ba sani ba. Wai ya kamata a sami wani yanayi gwamnati sa doka na masu wa'azi da masu kaza, sai an ce an mutum rijista, sai wane ne wane ne. Ba san sharrin da suke kira kansu su masu wannan magana. Su da suke magana suna tsammanin wai an zo an sa wannan dokar. Na farko, wannan doka har abada a duniya ba ta ci ba. Kun san dalili? Domin wa'azi da karantawa da dawa abin da kai da shi fundamental right ne na duniya gaba ɗaya. Right ne naka na duniya ko ina wannan ba ni ta hana ka da shi. Attempt nawa aka yi a Kaduna? Tsohon soja attempt bata ci ba. A Bauchi, wannan Katsina ma wani attempt bai ci ba. Wannan Kaduna ma an sake attempt bai ci ba shi ma. Shi ma wannan na Naje ba kiristoci na sun maka shi a kotu. Su masu wannan magana abin da ba su gane ba ne, in an yi wannan doka din, sun ce suna son wannan doka din, tsammanin sai za a ba su mene? Za a ba su lasisi zai su yi wa'azi, saboda suna ganin su manya dole za a ba su lasisi, ko ba haka ba? To kaddara an ba su lasisi, idan lokacin shi ya kare, don an ce za a ga renewing, ce da ke sai sun kwantar da kai. Kuma idan gwamnan ya ce shi malam wani ya bata mai rai, ya kai ya kenan? An disqualify ɗinka kenan da karantar da bayan Allah kuma ya ce ka karantar. Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Already Allah baka da annabi sun baka damar ka je ka karantar. Har ya ce rubba muballigin aw amin sami'in. Mun karanta kwacin Sahih Bukhari. Allah baka certificate ka je ka karantar. Duk malaman nan suke cewa wai sai an sa doka, wallahi saba Allah suke. A ina aka taɓa wannan tarihi a duniya? To wa sa doka wai sai wanda wani zai, sai wanda wani zai wa'azi, sai wanda wani zai karantar. Kaga masu hankali a cikin malaman ba sa wannan da'awar. Abin da suke cewa dai abin yayi muni a ce kowa yana da damar ya magana cikin addinin musulunci. To wannan ba mai inkarin wannan abin. Ina fatan fahimta. Malaman ne ya tashi sai su tashi, kamar zama wajibi akan su tashi su faɗi gaskiya, su faɗi haƙiƙanin addini. Idan suka faɗi gaskiya, faɗi addini, wancan sofan da ke magana da jahilci ba za su saurare shi ba. Amma in kuka zauna kuka shiru kuka faɗin gaskiya, shine sai wani ya zo mashi mace tashi magana da yake so. Bahaushe ya ce idan mata aure ba ta yi ta yi kirari ba, karo ba ya tashi ta yi ba. Ina fatan fahimta. To malaman su tashi, to in sun ce sun matsa su wannan doka, na farko ta saba karantar Qur'ani, ba inda ke goyon ba Qur'ani da hadisi. Ɗaya kenan. Na biyu, to za ta wuta ci su, domin za a yi wani lokacin da wani mai mulkin zai ce bai son karatun suwa ne, ba kuma bayan da kuka iya kuma don ku kuka sa aka yi dokar. Ina fatan fahimta. In ya ce bai son karatun suwa ne, shi kenan. Ran da wani malami ya faɗi wani wa'azi wanda ya saba wannan, sai ce a soke lasisinsa. Kai ma kana nan baka sani za ka yi saboda baka wata gaskiya ta fito a bakinka ta saba mai mulki, sai ce to a soke mene? Lasisinka. Wannan sharri ne a bayan ƙasa za a shuka mutane. Yanzu kana tashi kana zuwa nan kaga ayin kuskure wajen alwala, kana ma ka tashi ka jama'a a daidaita alwala, in an zo ga yadda ake, annabi ya ce kaza kaza ba daidai ba, kana wani abu sai ka wani da kuma musulmi. A lokacin da aka yi doka ba da baka da maka wannan nasiha fa, sai an baka lasisi. Yanzu ka kama hanya daga nan sai ka yada zango a wani ƙauye, sai ka tadda su ba su iya sallah ba, kana maka ta kace jama'a gashi gashi, ko da kai ba malami ba ne babba, amma ka san da ake sallah. Amma ka wannan dokar to ka saba gwamnati kenan fa. Eh, ga Saudiya suna ka, to Saudiya su ne aya ko su ne hadisi? Su ne aya ko su ne hadisi? Allah shi kyauta.